Sheikh Bansi, ko kuma mu ce Ayatollah Abdulsalam Bansi, shine malami na farko, ko kuma mu ce mutum na farko wanda ya fara zuwa ƙasar Iran makarantar Hauza Ilmiya domin karantar addinin Musulunci daga Afirka ta Yamma. Wannan bawan Allah an haife sa ne a Burkina Faso a wani gari da ake kiransa da Tola. An haife sa ne a shekara ta 1953, wanda ya daidai da 6 ga watan Rajab, wato irin ranar da aka gina haramin Imamu Husaini alaihi salatu wassalam da ke Karbala. Sunan mahaifin Ayatollah Abdulsalam Bansi, Abdulhamid Bansi, wato mahaifinsa kuma shine mutum na farko da ya fara fassara Alƙur'ani zuwa yaren bisa, kuma ya je hajji da kafansa, daga nan ya je Palestine, wato Kudus. Daga nan ne ya samu suna da ake kiransa da Alhaji Kudus. Wannan bawan Allah shine mutum da aka amfani da shi, aka karu da shi daga iliminsa a Afirka ta Yamma, wanda daga cikin wanda suka karu da wannan bawan Allah akwai jagoranmu kuma jagoran gwagwarmaya a Afirka, Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah. Domin ko bayan dawowar Ayatollah Abdulsalam Bansi zuwa ƙasan Ghana, ya gina hauzozi da makarantu na ilimin addini, wanda shine na farko a Afirka ta Yamma. Sanadin haka Ayatollah Tabatabai ya samu halartar ƙasan Ghana domin koyar da mutane ilimi na addinin Musulunci. Dama Ayatollah Tabatabai ya kasance malami ga jagoran harkar Musulunci a Najeriya, Sheikh Ibrahim Zakzaki. Wannan dalilin ya sa Sheikh Zakzaki ya samu halartar zuwa ƙasan Ghana, inda yake zuwa wajensa yana karatu, wanda za mu iya cewa albarkacin, ko in ce sanadin Sheikh Abdulsalam Bansi ne. Wannan bawan Allah, Allah ya albarkaci rayuwarsa, domin ko yau akwai dubbai, ko in ce ɗaruruwan mutane masana addinin Musulunci masu ilimi wanda suke karantar da mutane mazhaban Ahlul Baiti, wanda sanadin wannan bawan Allah ne. Sai dai Allah subhanahu wataala ya kira wannan bawan Allah zuwa gare sa, inda ya wafati a shekara ta 2010, wato shekara wajen 15 kenan da suka gabata. Ahmad Salisu Shamardali, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.